A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adil khalqi ajma'ina wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah, hira kenan ta musamman wadda za mu gabatar da ita tare da Maulaya Sidi Sharif Sani Jambulo, tare da ni Bilyaminu Zakariya da abokan aiki na Malam Yusuf Abdullahi da Malam Adam Sadiq Ambassador da Malam Nasir Matazu akan rayuwar Sayyid Umar Abdulaziz Baba, wanda ya fi shahara da Fadar Bege, wadda za ta kama yau Talata 13 ga watan 6 shekara ta 2023, daidai da 24 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1444 na hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Maulaya Sidi, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. To a dunkule kai tsaye in fara da tambaya mai suna shakundum. A dunkule wane ne Fadar Bege, me za a iya cewa game da shi?
Sunansa Umaru.
Na'am.
Shi mutumin Wudil ne, a can aka haife shi. Babansa Abdulaziz sunansa, amma ya rasu, shi fadan ma bai san shi ba. Tun yana ƙarami babansa ya rasu, don haka ya taso a hannun mahaifiyarsa kenan. A gurinta ya taso maraya, ya yi karatun Ƙur'ani irin naziri ɗinmu ta makarantar allo. Bayan kuma ya yi firamare a nan Wudil ɗin. A nan Wudil ɗin ya yi sakandare. Iya sakandare shine iyakacin karatun da ya yi na boko. Ya zama sha'iri mai begen Annabi. Da ina zaune a gidan Halifa Sunusi da yake a nan cikin Wudil ɗin. To kuma daga ƙarshe ni muka haɗu da shi daga baya. Na riƙe shi a hannuna, amma ban bar shi sasakai ba. Kaga nan da ma ka samu ana karatu.
Na'am.
To wannan makarantar su ce. Ya yi karatu littattafai a gona zai yi nawa kuwa? Mun yi karatu tun daga Ahadari da yawa. Mun yi fanninnika daidai wanda zan iya. Mun taɓa fiƙihu zuwa risala ne, ina jin ko? To mun yi lugga da yawa har mun gama ma ishiriniya, su diwani da shi. Mun yi karatun ilmul mustalahul hadis, Baiƙuniya, muna Misbahur Rawi. Wani abubuwa dai da dama, wani littafi 50 yana cikin hadda Ƙur'ani, yana cikin izifi 18. Wa alamu anna maganin tun. Da mafi yawa kaga nan mafi yawan su duk hafizan Ƙur'ani ne. To mun yi wannan karatun har zuwa nan kafin na same shi sha'iri.
Na'am.
To kuma akan shi ina begen sai na ɗauke shi kuma sai na juyar da akalan begen nasa ya koma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bege kawai. In ka bi begensa za ga akan bi ƙa'idodi na mizanu zahab, na nufin awo na waƙoƙi na ilmul arud. Kuma akan bibiyi baituka da ya zama kowane baiti za a faɗa ya zama ina da hujja, kar a bar shi haka sasakai. Akan nemi hujja ƙwaƙƙwara ko mai rauni, tunda shi sha'iri ne, abun afuwa ne. Shi sha'iri zai zo da hujja mai rauni littargibi aw tarshidi aw tahdid, sai faɗa ta sai a ƙarfafe ta in dai za ta shiryar. Abubuwa da yawa, wani abun ma in yayi ƙasidan nan ake zuwa makaranta sai a biya kowa ina ji. To kamar munakashar ka ce.
Na'am.
Sai kowa ya kyare shi. Wannan ba haka, wannan gurbin lokacin zai ma da kuka zai koma, sai a ja kuma caccakewa a dawo.
Na'am.
Ana yaban mai gida ne tunda yabo sunnar Rasulullahi ne. To bai kamata a bar wata kalma wacce bata dace ta shiga ba. To kafin mu zo wannan fannin begen da yake nan, ya ja lokaci yana gwauro, sannan ya nemi aure a nan Arzai a gidan wani bawan Allah Malam Hafiz, ya nemi auren Ramlatu. To kuma aka yi auren, ni na nemo auren, ni na aje aka ɗaura auren. Da a nan gidan yake, ɗakinsa ina can. Nan makaranta ne, katanga take da gidan ina baya. Gidan ana shigo shi ta nan, makaranta ana shiga ta nan, amma a haka yake. Shi ne gidana, ɗakinsa a nan ya gama samartakarsa. Da yawa nan duk abokansa ne. Wannan abokinsa ne Sirrin Bai.
Na'am.
Wannan Bashir abokinsa ne, irin abokin samarta da ake ta yawo.
Eh.
Su Malam Murtala, su Malam Siraja, da yawa dai duk ga su nan da ƙannensa da ana duk mafi yawa nan kowa ya mu'amala da shi.
Eh. Na'am.
Har ya haihu haihuwa ɗaya aka sami fasihul lisan.
Na'am.
Amma kafin wannan auren dama yayi aure, yana da wata ƴa. To muna tare da shi tsawon shekaru.
Na'am.
To daga baya kuma sai ciwo ya kama shi na nan maƙogwaro, muryarsa ce ba ta fita.
Na'am.
To bayan yayi wannan ciwon an ta neman magani, na ma fara shirin zan fita da shi waje kenan. Sai kuma Allah ya kawo masa ajalinsa, sai ya koma ga Allah. A taƙaice ka ji rayuwar tasa.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Akwai magana da aka yi ta cewa ya yi karatu har ya karanci fannonin ilimi da yawa, daga ciki littattafai sun doshi 50 da wani abu. To ya ake ganin hazaƙarsa a cikin 'yan uwansa ɗalibai?
Ƙoƙari, yana da ƙoƙari sosai da fahimta da kyan gaske.
Na'am. Mm.
Eh, sosai. Ka san matashi shi inda mai ta'alimi ya faɗa, ka ɗauki wannan ala la tanalu ilma illa bi sittatin ɗin nan, wannan shidan da aka faɗa hirsu za ka ɗauka, kwaɗayi.
Na'am. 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 Mm.
In kana son abu to ko ya yake za ka iya shi.
Na'am.
To yana da kwaɗayi akan ilimin. To yana da fasaha, yana da ƙoƙari akan abin da yake karantawa da kyan gaske.
Na'am.
Eh.
To akwai mu tsallaka ɓangaren halaye. Kowa akwai irin halayen da Allah yake masa.
Eh.
Me ake tunawa a cikin halayen fadar bege wanda ya fi shahara da su?
Ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da zafin son Annabi da kyau kuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Sannan yana da kyauta, yana da sarraha, yana da barkwanci, yana da kirki, baya faɗa.
Mm. Mm. Na'am.
An gane, idan ka ga ya fushi to lamarin Annabi aka taɓa, ko akan kayan majalisi da zai da wani abu, to sannan za a yi ta kace nace da shi.
Na'am. Na'am.
Amma abinsa baya rufe masa ido. Duk abin da ka sani in ka haɗa shi da Annabi zai yi.
Na'am.
Ko bai niyya ba, ya dogara shi da manzon Allah zai yi. Mutum ne mai biyayya da kowa, babba wanda ya sani da wanda ma bai sani ba.
Mm. Na'am.
Ba shi da girman kai, saɓanin wanda i shuhura.
Mm.
Za ga ita ƙa'idar girman kai, ɗabi'a shida na kawo girman kai, a ciki akwai ɗaukaka.
Mm.
To amma ɗaukakar gaskiya duk ga abokansa, yana da girman kai ne. Wasu nan za su wani zubin da daddare ana kaza kaza na leƙo sai ga kokawa suke ta yi da abokansa a wannan filin.
Eh.
Ka gane?
Na'am.
Har ina jin bai fi ya rage nawa ma ya rasu ake wannan kokawar. Eh? Dai jiya ba ta yi tsayi ba.
Mm.
Duk wannan ɗabi'un muna ganin su kamar yanzu ne aka yi. To kaji.
Na'am. To Maulana Sidi, an ce alwaladu sirru abihi. Fadar bege ya riƙe ka a matsayin shehi, murabbi kuma mahaifi. Wace iriyar tarbiyya ya samu a gurinka har da ya mallaka ma wannan kulliya gaba ɗaya?
Ita ce wacce ka ji ina faɗa a begensa.
Na'am. Ta soyayya shugaba Mm.
Eh, ni ba wani abu da yake gabana illa ƙaunar Rasulullah.
Na'am.
Kuma da shi ne suna.
Mm.
Ina son annabin nan gidi.
Na'am.
Na kasa ma kishiya a rai.
Eh.
To akan wannan na tsirar da shi, kuma akai gaskiya ya tsoro.
Na'am.
Shi yasa na gaya maka babbar ɗabi'arsa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma ina matsa mar da karatu, ba na zama da wanda baya karatu. A ga san duk abokaina ne.
Na'am. Mm.
Kullum in ma mun tashi daga nan buzu za a je a sa.
Na'am.
Wato kowa yayi nasa kenan.
Daidai.
In an gama sai kowannen mu kuma ya tafi wajen sana'arsa.
Na'am.
Shi ma haka yake.
Na'am.
Da na dame shi ma akan lalle sai yayi sana'a, sai buɗe studio kuma da wasu business ɗinsa da yake yi na ɓoye yake abin nan.
Mm. Mhm. Na'am.
Za ga mafi yawa gaskiya karatu yake, kuma yana son annabin nan da kyau, kuma yakan kwatanta wasu abubuwa na manzon Allah.
Na'am.
Dan akwai abubuwan da daga baya daga na same shi akai na juya shi ya bari.
Na'am.
Wai ba dan kuskure ba, a'a, wannan shi yafi daidai da sunnar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Na'am.
To kamar da aka ce an yi karatun, na fuskanci kala biyu ake. Bayan wannan na gamayya akwai na ɗaiɗai.
Eh.
To wancan littattafan da fadar bege ya yi guda 50 da wani abu, a irin na gamayyan ne wannan ko kuma a ɗaiɗaikun ya yi su?
Da na ɗaiɗaiku na haɗa maka da kuma na gamayya.
Na'am, to na gane.
Eh.
Eh.
To Maulana Sidi, me ake tunawa a cikin rayuwar fadar bege wanda aka tuno shi sai a ji farin ciki duk da ya koma ga Allah?
Shi ne wannan lamarin Rasulullahi. A tunda dukkan mu nan ba mu da wani abin kallo illa annabin, ba mu kuma da wani madogara da ya fice Rasulullah.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
Ka gane?
Na'am.
To idan mukan tuna shin shine zaka ji abin da yafi ban sha'awa shine duk begensa ba za ka da habaici ba. Saɓani idan ba dan ma ina faɗar shehunai a fara ba za ka gane ɗariƙarsa ba. Ba ka taɓa gane aƙidarsa ba in ba don wannan gaisuwar da yake ba.
Haka yake.
An gane? To har yanzu ma a gaisuwar baya tabbatar maka wai Ƙadiriya yake ko Tijjaniya yake.
Ƙwarai kuwa.
Kawai annabin ne ƙwarya kawai a gabansa. To haka mashayar take, kowa ya aƙidarsa.
Na'am.
Inna akramakum indallahi ataqakum.
Haka yake.
In dai abin da zaka bi ya dace bi qaulillahi war rasuli ko ya dace bil kitabi was sunnati, na'am, ya abinka ba mai kyaranka akai.
Haka yake, haka yake.
In ya so Allah shi ya san wa yafi wani, wani bai sani ba. To mukan tuna irin sulukinsa. Idan ka sami kowane 'yan ɗariƙa a ciki ka za su suna cafa da nasu ne.
Haka yake.
Kowa wanda ma ike ba ahalar tasawuf ba zaka je yana fada nasa ne saboda ƙwaryar abin da yake gaya yake faɗa a kan sallallahu alaihi wasallam, kuma yakan ƙoƙari ya kauce wa abin da babu hujja a kai. Sai dai da yake a fahimta ta ilimi shine shi mawaƙi yana sakin harshensa ne saboda kawo su tashbihat da zai yi, wani za gan shi a bayyane yake, wani kuma a ɓoye yake, wani alkunya ne, wani kuma zahiri ne.
Na'am. Haka yake.
Shi ba shi da wannan kyarar. Saɓanin kai malami da zaka biya sai a ce mai hujjar ka ana. Amma shi sha'iri zai saki linzaminsa ne gada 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 gada, ina yaban abin da ike so.
Eh. Haka yake.
In ya so sai an tambaye ta, a'a na siffanta wane ne da kaza, ko ya zo min a tafakkuri na ne kaza, a'a na yi wannan ala itibari ma kana ne ko kuma ma ya kunu isa ne wani, a'a wannan ariya ce, isti'ara ce na aro dan kaza dan kaza dan kaza.
Eh. Na'am. Haka yake.
To kaga idan ana ta zaga duk abin da yake shi fa annabi yake ba magani wasu kasidun nasa da yawa ma da kuka yake karewa, saboda yana yi yana imajinin din abin da yake faɗa yana ganowa. Wannan abubuwa ne da yake ban sha'awa ga masoyin Rasulullah daga irin wannan ƙwaryar mai begen. To tuna wannan ɗin da yawa yakan samu cikin karsashi da yake kowa zai san shi bayan mu ne, tunda ba zama ba ne na shekara ɗaya ko shekara 5 ko shekara 10, an fice wannan ana tare.
Haka yake.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Abin
To akwai ɗaya ɓangaren, wani lokacin idan aka yi rayuwa mai tsayi da mutum Allah ya karɓe shi, ana zaune ko ana cikin jama'a za a iya tuno wani abu na rayuwarsa kawai sai a ji ba daɗi saboda Allah sarki wane. To Maulana Sidi, kamar me kake tunowa irin wannan akan fadar bege?
Eh, duk sanda aka buga za mu hau takuta
Na'am.
kawai sai in tuno, saboda da waɗansu a nan mu muka ƙage ta, raha ake cewa kai ka duba ba duniya lokacin ka san wani carnival celebration da ake a UK. To ni na san shi, na sha gani a can a cikin Turai a London.
Na'am.
Ana wani taron duniya, kowa ya fito da gargajiyarsa, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi.
Bikin baje kolin al'adu kenan.
Eh, na gaggani sosai a cikin a Turai suna yi.
Na'am.
Har mukan fito ranar ana ci ma sai a ringa gayyatar abokai mu haɗa wajen carnival ana ta yin irin wannan.
Eh.
Duk ta maganganu haka. Gashi ana hawan gani, ana na gidan na hawan sallah, ana daushe, ana sukuwa.
Na'am.
To wai mu dakata gwaninmu me ake masa ne?
Na'am.
In dai alkhairi ike sawa a yi to annabi za a yi wa.
Eh, haka yake.
Idan kuma da wanda ya kamata a tuna annabi ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai muke ta sai kita wai mu me muka yi wa ma annabin ne? Sai to ai bara mu masa wani biki.
Eh.
Mu bikin da za mu sa mai kallo da mara kallo da masoyi da wanda baya so, wanda babu aƙida a ciki, za mu sa gari kowa sai wa annabi salati.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To me za a yi ta ai Biki za mu yi masa kewaye za mu ringa ran yaushe ranar haihuwarsa.
Eh. Shikenan.
Ya zami ta ai za mu kintaci ranar 19, ranar sunan annabi kenan.
Na'am. Eh.
Tunda ga an samu cikin annabi a watan Rajab, an haife shi a Rabi'u Awwal 12, an yi sunansa 19.
Na'am.
Yawwa, to a wannan za mu ƙaƙara sai kowa su san tunda Rabi'u Awwal ne, kowa ya san ta annabi ake, kuma kan bi yadda mu sa aƙidar kowa, kawai mu bikin annabi muke ko.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
To ina da cikin mu ce to wannan kuma ya tunda mu ɗaliban ilimi ne, to ya ika da lamarin aƙida ta addinin musulunci?
Na'am. Na'am.
An ce kar ka yi abu, da me aka hana?
Sai na siya.
Ehe, me yasa kai kaza?
Mm.
Me yasa ba zan ba?
Mm.
Allah a fahimci.
Na'am.
Me yasa kai takuta? Me yasa ba zan ba?
Na'am.
Ai annabi bai ba, to annabi ya ce kar ayi.
Mm. Wannan ba. Eh.
Ina jin an fahimci ai.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Kar ka yi, an ce kar ka yi,
Mm. Na'am.
ni ba a hana ni ba, kuma ba a sa ni ba, da haka ruwan kaina ne.
Eh. Na'am. Haka yake. Eh.
To in na ɗora shi a khairin ala khairin, na ɗora shi a bauɗe ala sharrin.
Mm. Haka yake. Haka yake, haka yake. Mm.
Allah isa, Allah isa an fahimci.
Sosai kuwa. Na'am.
To tun da ya to shi kenan ai.
Mm.
Shi wancan abin to ya za mu sai muka yi ta mitin mu 19, sai muka fara hawa dokuna 19 ne ko, muka hawa dokuna muka yi kewaye.
Mm. Na'am. Mm.
Yake kawai mu muna ganin dan annabi muke yi, ba abin da ya damu mutane a ta kallon uwa ba haukata mi nan zagargagar mi kaji inda muka fara.
Eh. Na'am.
Wata shekarar muka yawa, wata shekarar mukan taru a kawo abinci a rarraba, muna so mu gada mutane a ringa ci ana sha, inda ana yanka dan yawmul idil adha, ranar sallah, mu ma mu kawo mu sa dai kowa ya farin ciki.
Mm. Mm. Na'am.
Mun samu gwanin da babu kamata sa.
Haka yake.
Shi kwa ni'imar ubangijin ka ka zantar da ita, ko at-tahaddusu bi ni'mati llahi shukrun wa tarkuha, to ba za mu yi kufur ba, tunda inda ni'ima a gunmu mu bata kai samun annabi ba.
Mm. Haka yake. Mm. Haka yake. Haka yake, haka yake.
To kaji yadda aka yi. To duk ran da za mu tuna, in dai za a zo ko mitin za mu sai in tuno.
Allah.
Dan shi a kasan ana cewa majazubi wacce zuciyarsa take fuskarsa, to shi akan annabi zuciyarsa fuskarsa take.
Mm. Na'am. Allah sarki.
Za muka tuna nake can ya kamata mu kawo kayan abinci mu raba mutane. Me ya ce zai kawo? Buhu 100 na shinkafa. Ya kawo, ya kawo, ana aka ringa lodi shi ce wannan annabi rabawa.
Na'am. Allah sarki.
Eh, ya kawo raƙumi.
Allah sarki.
Aka sai za ga abin wani kaga tare mu sai ka tsammanin gwamnati na shiga.
Mm. Lallai.
Ba ɗan da yake ciki, mu muke shirya abin mu kawai hadiyata ila rasulullah. Ko ya akai mun sa wani yayi murna da zuwan annabi, ko ya akai mun sa wani yayi wa manzon Allah salati, ko ya akai mun faranta junan mu sababi dan annabi.
Mm. Mm. Haka yake. Haka yake. Mm. Haka yake, sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wa man kana hijratuhu kenan. To dan wa kuka yi?
Eh, haka yake.
Dan annabi.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Gane? To duk ran da za mu tuna wannan, lalle zai zo aka, lalle zai zo aka.
Mm. Allah sarki. Mm.
Ko to sai in na zo zan sauka, mafi yawa har wannan tana ta ƙarshe ya dame ni.
Na'am.
Hawan mu na ƙarshe wanda bai sake ba, har ba na so mutane su tuna da wannan.
Mm. Mm.
Akwai wanda kun tuno na taho a doki, sai da ya zo ƙofar gida sai in rungume ni ina kan doki yana kuka. An tuno? To bai sake takuta daga wannan,
Allah.
saboda mukan ji daɗi mu ga dama mun yi raha saboda in Allah da sai mun kasa kasuwa ranar takuta.
Mm. Mm. Eh.
Yanzu ya fara faruwa ko?
Haka yake sosai kuwa.
Da in Allah da sai mun hana kasuwa a Kano.
Mm.
To yanzu za ga ba a kurmi kwari ma mun shafce ta ta fara shiga, kuma muka haddasa girke-girke, yanke-yanke, ɗinke-ɗinke kawai dan Rasulullahi.
Sosai kuwa. Haka yake. Mm. Mm. Sosai. Haka yake.
To wannan in zan sauka daga dokin zan shiga gida, tun da irinsu wannan shiga gidan ta neman ciwo.
Mm. Eh. Allahu akbar.
Kaji irin wa'annan da yawa. Na'am.
Allah ya gafarta masa. To mu tafi Maulana, mu ɓangaren da fadar bege fi shahara a kai shine yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene sirrin ɗaukakarsa a cikin ƙasidunsa? Akwai sha'iran da sun riga shi farawa, ya zo a zahiri za a iya cewa ya wuce su. Ya shahara ya tambara a idon duniya, kamar menene sirrin wannan?
Wallahi, wallahi gaskiyar nufi ce.
Na'am. Na'am.
Shi fa annabin kurum yake wa. Dan nakan tuna wata ran ina zaune za mu yi majalisi, yakan yi bege, in ya gama sai in wa'azi.
Na'am. Na'am.
To yana begen ana ta rikici, yake ta da Allah ku bar yin wannan begen. Kuɗin ku ba na so, ku bar ni in nutsu in yabi annabi na. Tun da kake ka taɓa ganin sha'iri ko mawaƙi ya ce a bar sa kuɗi?
Kai.
Da Allah bai faɗa ba ya faɗa.
Mm. Mm.
Ka fahimci?
Eh.
Ko a gama ya ɗau abin da kuka liƙa i ba wani, ce fa ni annabi ya ishe ni. To wannan kyakkyawar manufar tasa ita ce ta zuru.
Mm. Mm.
Ba lalle akwai wanda suka fi shi a ƙasida.
Mm.
In wani ba zai faɗa ba, ni zan iya faɗa.
Mm.
Kuma ina ji har a yanzu in ka bi ta a ilmiyyar na bayan wasu sun fi shi ilimi a ciki.
Na'am. Na'am. Mm.
Amma wannan niyyar da Allah kuma i karɓa ita ce ta bashi wannan shuhurar.
Mm. Mm. Na'am. To Maulaya, ku ne kuke zuwa gari gari har ƙasashe ma. Ya ake ganin tambararsa, ma'ana a je wani garin sai a ga ai ambatansa ma tuni ya je.
Eh, ai ta fi Kano.
Na'am.
Ai nan Kano shi alƙurbu hijabun ne.
Na'am.
Duk inda ka je, tunda kusan ya tun kafin ya rasu mun fara keta Afirka.
Mm. Na'am. Na'am.
Tunda mun je Nijar da shi, mun kuma shiga Ghana da shi.
Na'am. Na'am.
Ina ji wannan biyun muka je da shi, ko wannan biyun ne kafin ya rasu muka fara shiga da shi.
Na'am.
Sai dai ina tunawa da shi mun je mun yi a Madina, mun yi kuma a cikin Makka, mun yi a Jidda, za mu je Ta'if sai aka samu matsala ba mu shiga ba.
Na'am.
To don haka duk inda ka je zauƙinsa ma kusan ya fi wanda ake a nan. Na'am, kuma wannan kyakkyawan nufi ɗin ne.
Na'am.
Eh.
To Fadar Bege yayi ƙasidu da yawa. Bisa ƙiyasi za a ce za su kai nawa?
Daga ya su nawa a ƙiyasi? 300, za su kai 300 zuwa 400.
Na'am.
Eh, yawwa.
Na'am. Da wanda aka buga da wanda ba a buga ba.
Haka.
Mm. To Maulaya Sidi, ƙasidun da Fadar Bege ya yi a wannan faɗin da yawan da suke da shi, Allah ya sa mai wani ƙabuli cewa shi in yana majalisi ko kuma har yanzu ma da baya nan, in ana ƙasida sai ga kowa ma bi yake.
Eh.
Wani sha'irin in yana yi sai a samu bakandamiyarsa shine kawai ita jama'a suke bi.
Eh.
Shi kuma Fadar Bege Allah ya mai wani abu, in ana ƙasidarsa ko kusan tun daga farko har ƙarshe duk bi ake yi.
Eh.
To shi ma wannan wani abu ne a ciki ko kuma akwai sirrin da ya kawo haka?
Eh, gaskiya ko me za ka yi in ka nufi Allah da Annabi, to Allah zai sa mutan Allah da Annabi kuma su biyo.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma gaskiya ba duk wanda zai gaya ma wani abu saɓanin haka.
Mm.
Dan saboda wata ƙasida ma kamar da wata doguwar rigarsa mai hula koriya nan ɓangaren turar ta ma har ƙasa a zarge ike.
Mm. Na'am. Na'am.
To in ka gan shi da wani ya fito sai ka ji da bokitin ruwa yake ƙoƙari ina wani a bayatin, to sabuwar ƙasida ta zo. To kan a yi ta yawan binta da ake dan Allah dan Annabi sai ga kawai ta ɗauko.
Mm.
Sannan a sha'iran da ɓoye ƙasida suke don su launching.
Na'am.
An gane?
Eh.
Lokacin ana yin ta a cassette ko plus CD, ka san tun wannan lokacin ne.
Mm. Na'am.
To sai a ƙi fito da ita, sai an zo an siyar, an gama cinikin plus CD ɗin, an yi samu abin sai a saki.
Eh.
Shi bai taɓa haka ba. Kawai an yi ta sabuwa za a buga ta.
Eh.
To wannan ɗin ya taimaka wajen ba a ɓoye ta, kawai a fito kowa ya ji. To sannan kuma abu ne da yake daidai da tunanin kowa abin da yake faɗa kan Annabi.
Na'am.
Yakan daidai da tunanin kowa.
Mm. Haka yake.
Tunda da wuya ka ji ya shallake iyaka ko kuma ya dangana wa wani kalmar da zai danganta wa manzon Allah.
Mm.
An gane?
Na'am.
Duk da wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Na'am.
Kuma kullukum khata'un.
Haka yake.
Dukkanin masu kuskure ne.
Mm.
Amma akan ƙoƙari ga baya dangantawa wani girman Rasulullah sallallahu alaihi.
Na'am.
Sannan baya kuma faɗar baya dangantawa Annabi girman Ubangiji.
Mm.
To ka irin wannan yakan ja abin nan.
Mm. Su ne Gaskiya ne. To Maulana Sidi, akwai ƙasidar Labbaika. Jama'a suna ganin ko ina jin na taɓa riskar wata hirarsa ma bai nuna kai tsaye ita ce bakandamiyarsa ba.
Eh.
Amma dai ya yi kinaya a ciki.
Eh.
Yanzu a zaman da kuka yi da shi, ƙasidun nan ma in aka ce wasu daga kai suke fita ba mamaki.
Eh.
Kana malami yana sha'iri in ka faɗa ya narka a cikin sulukin waƙa.
A ɓangaren ka wace ce bakandamiya a ciki?
Ai kowa ya san ɗan asali ce.
To.
Ko ba ka wata idan ai da ka faɗa ma kowa ya san bakan da sa ɗan asali ce.
Na'am. Eh. Wane mutum?
Ita ce ɗan shi ne bakan damiyarsa.
Eh.
Yana son ta so kuma ga ta tsohuwa ce.
Na'am.
Ita ce farkon ƙasidar da na ce idena sai an zazzage ta.
Na'am.
Sai muka zazzage ta, sai zamana da aka zazzage ta a cikin 100 mun zubar da 85, 15 aka ɗauka.
Wai. Eh.
To sai aka kwaskwari mata ta dawo inda take. Farkonta ba ta ƙuryar annabin ba ce kawai.
Mm.
Sai da aka zazzage ta sai aka ɗebe wanda ba ya kamata a faɗa ba, to sai kuma aka dawo kan ƙwaryar annabin.
Na'am. Na'am.
Tun ba aure ma a kansa. To har ita fi ga Allah har yau ita ce bakan da miyarsa.
Mm. Kenan in yayi ƙasida kafin ya fitar da ita sai ya karanta ma an yi gyare-gyare?
Kai ka kai ka kai, ai sai ta sama da sari wata ma bata fito ba.
Eh. Na'am.
Sai dai sai ka ana da kasidu biyar, kasidu shi dukkan su har yanzu duk wanda ya kasida ma ba ta fito ba sai na ji.
Na'am.
To sai a tsaya kuma sai mai shawara, wannan ce ne kaza mana, wannan cire kaza, wannan eh yayi daidai amma a bisa wazanin ya karye, to mu gyara ya za a yi, to ai Hausa ce, eh guntale ta can za ta ba da ma'ana, a'a to shanye ta, in ka shanye sai ka bari mai ji ya karasa a zuciyarsa.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
To duk sai an yi wannan.
Mm.
To wannan da ka faɗa ai ni ban iɗilayi akan hadisin da ya kawo wannan matsayin ba.
Mm.
Ce to yanzu ya za ci, a'a ai a cire saboda ma da kokonto, in kuma ka samo hadisin sai ka kawo min sai mu ɗora wanda zai, ko kuma wata aya da ta yi abin nan.
Na'am. Eh.
In ka to ka so ka to ai ina son kalmar, to abin da za ka yi kai ta tsakiya in ka tafi kirarin annabi sai ka sako ta a bangwami kawai.
Eh. Eh.
Ka gane?
Na'am.
Ka san wasu ba san ana haka ba, wasu suna haka.
Mm.
Kaga ai misali akwai hadisin da annabi ya dasa gaba.
Mm. Mm.
To idan ina so in magana akan ka sai in magana akan dan yatsanka. Almajiri ne kai dan uwana, in na yi magana akan dan yatsanka ina nufin ka duka.
Na'am, wane mutum? Na'am, ƙwarai.
Inda yake a sun a yanda yake inda za ga rawanin annabi Egipta, kaga iya je da rawanin gani ka zama sahabi.
Mm. Na'am. Wane mutum?
Gashi ai baka gan shi ba amma rawanin amma ina rataye a jikinsa.
Eh. Haka yake.
Ne magana ina so in kushe ka sai in iya kusa iya kunnen ka.
Eh.
Na kushi kunnen ka ai dukan ka nake nufi. Ce na rubu na kushe bakin ka zo to uwa na bakin kare ai dukan ka nake nufi.
Na'am, haka yake. Mm. Haka yake.
To sai in sha'iri ne sai ya kawo irin wannan kamanceceniyar, ba lalle sai ya kawo kaɗin ba, in ya yabi wani abu an san ka yake nufi.
Mm. Na'am.
To ga sha'iri ina da wannan rangwamen.
Mm.
Ce to wanda zaka fara tunda ba kuma da hujja amma yayi daidai, to sako shi a lokacin da ke manzon Allah kirari.
Eh. Eh. Sai ya shiga ciki.
A ƙwarai da gaske sai ya shiga.
Allah ƙara lafiya. To, mu taɓa wane nasarori fadar bege ya samu a rayuwarsa zuwa baya zuwa yanzu ma.
Wallahi ni gani kowa da abin da zai kalla.
Na'am.
Fada ba mai kuɗi ba ne,
Mhm.
almajiri ne talaka,
Na'am.
ba basarake ba ne, bai shuhura a ilimi ba, bai tara ɗalibai ya biya musu kaza da kaza ba.
Na'am. Mm.
To in ka dubi shuhurar da ifi kawai masoyin annabi ne. Ko da za a ce sha'iri za ka ga amma lallai yana son manzon Allah.
Mm.
To babu nasara ga mu musulmai mu'minai, babu nasara irin ai ma tambari da samfin ɗin annabi.
Mm.
Kuma ya rabu da iyayensa lafiya, mahaifiyarsa tana nan sun rabu lafiya, ni ne uban, haka sai na Ali ya faɗa.
Mm. Mm. Haka wane mutum?
Wanda ya sanar da kai harafi babanka ne, in ya so ya saida ka, in ya so ya iyanta ka, harafi ɗaya kuma duk kusurkus ɗinka a duniya baka isa ka ƙwace ga wannan ɗiyan ba.
Haka yake. Mm. Mm. Haka yake.
In ya baka harafi haƙƙin uba ne yake da shi a kanka, sai ya ta tirsasa ka har yana gallaza ma, baka da yadda za ka yi.
Mm. Haka yake. Mm.
Inda za ka saɓa masa matsayin ka saɓa wa mahaifinka ne.
Mm.
To ni ma mun rabu lafiya, ya rabu da makusantansa ga su nan lafiya, ban taɓa jin wanda Allah i wadai da ɗabi'arsa ba.
Mm. Mm. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma an cutar da shi da yawa, na sani abokansa sun sani, amma da ba wanda yake magana a kai.
Na'am. Mm.
Kaga ko wannan ai babban nasara ce.
Sosai.
Kuma duk abin da mutum yake so yake in ya tafi a ringa tuna shi da khairan, don wannan ya zama masa shaida gaban ubangijinsa.
Mm. Haka yake, haka yake.
Da cewa wa kullun yub'asu ala ma mata alaihi, kowa za a tashe shi bisa abin da ya mutu akai.
Haka yake.
Shaidar da ake ma a duniya binka take har wajen Allah.
Mm.
To wata shaida ce a ce kai na annabi ne?
Wane mutum? Babu.
Babu.
Haka yake.
Dan da nauyi a azabtar da masoyin Rasulullah. Tunda Allah ya ce wa la yukhzillahu an-nabi, sai wallazina amanu, sai ce kuma ma'ahu. To aka raba kallah.
Allah ya ƙara lafiya. To ita nasara tana tafiya ne da ƙalubale. To wani ƙalubale kuma ya fuskanta?
Da yawa.
Na'am.
Da yawan gaske. Da yawan gaske. Saboda saɓani na fahimta na wajen malamai, sai ce ai me isa bai wa wane waƙa ba, me yasa bai ko da me yasa yake gidan sharu, me yasa yake kaza, duk da ai ta jin wa'annan. Sannan kuma da fage ne na hassada. Masu bege ba suna da hassada ta kata'i. Kaɗan daga cikin suke wanke zuciya suna ai abu ɗaya muka fuskanta Rasulullahi. To duk da irin wannan ƙalubalen wanda sai bayan ma ya koma ga Allah, wanda suke zuwa mana gaisuwa muke ta mamakin wa'anda ke zagin sai ga suna zuwa. Akwai wanda ice mana iƙaya ya aiko a gayan in dai faɗaɗɗen aljanna ne to shi kar Allah ya sa shi aljanna. A kumanta ni ya aiko a gaya. Kuma akwai wanda igiya fadan ba abin da zai sa ya shiga aljanna don mushriki ne shi. Yazo yake gaya to ai almajiri ne kai, ana gaya wanda ba almajiri ba to menene shirkarka? Ka yaba annabi? Ice na yaba annabi. To ita sunna ce ƙauliya, dan ga annabi ina maimaita abayatun da aka yi masa. Kuma sunna ce fi'iliya, ga ta ana yi a gaban annabi har annabi ina sawa a yi. Kuma shi ta taƙaririya ce ana yi annabi ina tabbatar da ita.
Haka yake.
Ta ina? Ai sun ce kiɗan da nake da fiyano ni mushriki ce, a'a. Amma ƙasidar daban, kiɗan daban.
Haka yake.
Ce mu ɗaliban usul ilmi wanda duk ya kato na usulul fiqh bai fiye kafirta mutum ba sai ya bi diddigi.
Haka yake.
Idan iza mana da kalangun zai sa a so annabin, to a so annabin ne yafi ko ku a ƙi kalangun a ƙi annabin ne yafi? Allah tambayar nake.
Na'am.
Ka sa a so annabin shi yafi ko ku ka ƙi kalangun a ƙi annabin ne yafi?
A so yake kuma.
To sai kai kalangu.
Na'am.
In ka ɗura mutum ashar sai ya tafi makaranta.
Na'am.
To ɗura ashar ɗin ai ba daɗi. To ka ɗura ma ashar ɗin ya tafi makaranta ko ka kai shuru ɗin shi yafi? Sai ka ɗura masa.
Haka yake.
To da shi innamal a'malu binniyati.
Haka yake.
Sannan kalangu kamar rawa ce, in wata rawa kai sai ka shige aljanna saboda rawa, wata rawa kai kuma ɗan wuta zaka shiga.
Na'am.
To wannan dan annabi kai.
Haka yake.
In kai rawa da matar wani sai ka shige wuta, in kai da matarka sai ka shige aljanna.
Haka yake. Eh, wane mutum?
To irin wannan ne ce niyya Allah yake kalla da kuma sababi. Sannan irin su haka akwai ƙalubale da yawan gaske.
To Maulana Sidi, akwai kasidu da fadar bege yayi wanda sun tada hazo zance. Misali akwai murhun gidan annabi, akwai takalminka ya fi kowa.
Ƙwarai.
‘Yan cikin da'ira suna bakin na waje kuma suna hari. Me Maulaya zai ce akan wannan kasidu?
Ai wannan waƙa ma ba shi kaɗai ita ba.
Na'am.
Ina ga duk wanda muke nan dukkanmu akwai sa bakin kowa.
Na'am.
Tunda a makaranta aka yi ta ai. Ba kamar takalmin ita aka fara ai.
Na'am.
Eh, ka gane?
Na'am.
Ni kuma ni na ɗaure gindi.
Na'am.
Ya tambaye ni shi fa yana gace masa ƙwarai haka ne. Baka da wani ƙalubale sai ga wanda yake wala Allah ya kasa fahimtar girman Rasulullah.
Na'am. Haka yake.
Kar makalla me ake a zama sahabi?
Ganin annabi ko?
Takalmi ya gan shi ko bai gan shi ba?
Ya gan shi.
Ina ne gidan su takalmi?
Eh.
Ina ne gidan takalmi? Gidan su takalmi ina ne?
Na'am. Can ne.
To wane ne bai so ya zama a gidan Rasul? Har Annabi Musa so ya zama a gidan Rasul.
Haka yake. Haka yake.
Haka ne?
Haka yake.
Taba jikin annabi ake kawai a shiga aljanna.
Sosai.
Da Allah buraka mai tai ne aka sata aljanna. Goyen annabi ta yi rana ɗaya.
Tak.
Sau da takalmin nan igoya annabi.
Ba adadi.
Bai raka shi Badar ba?
Sosai kuwa.
Su kuma ƴan ahali Badar duk abin da suka yi akwai alƙalamin zunubi a kansu ne? Ai sun ci bilis.
Haka yake.